Ta'addancin, tunda mun san da yana daga cikin gurinsu na su hana manoman mu yin noma, su razana su.
Ba cikin gurinsu ba ne, cikin gurin da ake sa su ne. Su 'yan ƙasar Nijar, menene unhwaninsu su hana ma uwayensu noma? Menene unhwaninsu su zo su tare bisashen 'yan uwarsu su kai wata ƙasa?
Babu.
Babu. Umurni ne ake ba su. Na ce ma mutane ne da wasu jahilci ne a tahe da su, wasu kwaɗai ne a tare da su. Shi ke sa duka irin wannan hali. Sai ka ga suna ɗauka alhakin ƙabilar su ma. Ana ta yi ma ƙabilar su ƙazahi, kuma Allah ya sani ba ƙabilar su ba ce.
Ba ita ba ce.
Mutane ne kamar Sojan haya ne.
Ɓata gari ne.
Akwai ma kai dan ka san Faransa, cutar Faransa. Abin da ke gare su, kama kaset, sai su record, su yi enregistré. Sai ka ji ana ta Fulanci, ba a komi sai Fulanci. Kuma ka taɓa ganin ɗan ta'adda da ke Hausa? Ka taɓa ji? Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke Zabarmanci?
Zabarmanci.
Ka taɓa jin ɗan ta'adda da ke wace langa?
Ko Barbarci.
Kullum waɗanda kake gani Hullanci ne suke yi.
Hillanci ne.
Faransa ne ta sha yin shi. Kuna tune da ɓannar da ta sa an kai Ruwanda, ta sa mutane sun ka kashe 'yan uwa, uba guda, uwa guda, sun ka kashe juna. Wannan abin ne take tare da shi. Na ce ma cikin jini ne yake. To in ba jini ne an ka tace ba, an ka samo na wata ƙasa ba, an ka sa musu, abin bai canzawa. To wannan ko ba mai yiwuwa ba ne. Maharin ma su hita ɓangare Itali, na taɓa gaya muku shi. Irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya. Cikin jininsu ne yake Faransa. Ba za su bari ba. Sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali, duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma. To shi ne wanda ke ga faruwa Nijar. Amma gurinsu su sa saɓani ne, ba wani abu ne ba, su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna, su kashe juna. Wannan lokacin Komi ya zo musu daidai abin da suke so.
ƙabilanci.
A ce yaƙin ƙabilanci ne ake gayi, akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence kenan. In mun ga ana yaƙin ƙabilanci, ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba, muna tashi mu zo mu kawo mata agaji. In shugabanninta sun yi taurin kai, Mu gama da su, a kashe su.
mu gama da su.
Nawa sun ka kashe?
Haka.
To su san da komi sai Allah ya yi.
Insha Allah.
Shi ne wannan abin da kake gani, ba wani dogon bincike ne ba ake yi. Ba dogon bincike ne ba, mutane ne suke umfana da su waɗanda ba su sani ba, hankalinsu bai kawo, ko waɗanda abin duniya ya buɗe musu ido. In ka taika diba shugabanninsu waɗanga sojan haya wanga, babu ɗan Nijar ko guda. Duk shugabanninsu tsololuwa, babu ɗan Nijar, babu ɗan Mali. Duk daga Faransa ne umarni ke ga zuwa, ko wasu ƙasashe kama Amerika da ke kawo musu goyon baya shi ma. Wancan milki na Joe Biden da ya sauka, waɗanga muna ga dibi mu gani halamun da za su yi, wace hanya za su biya.
Wace
Amma waɗancan ma ɗin ma akwai su har yanzu, ba su yi ta ƙasashenmu ba, suna cikin Lac Tchad. Wata gada ya mutu 28 sun gwadi wasu makamai da su sun ka ba su su. Kuma sun ka ɗauko manyansu daga can Lac Tchad sun ka kawo su don a yi, mu muke ce mishi inspection na kayan da an ka ba su.
Su zo su sa ido su gani.
Shi a ciki. Don shi ne, don matsalar ita ce daga nan ne take. Allah ce.
Ƙwarai kuwa.
Ba dubaran mu ba ce. Allah ya kama mu sojawanmu sun yi tsayin daka, Allah ya sa musu son ƙasarsu, sun kummatu sai dai su mutu, amma ba su bari a yi ma ƙasarsu milkin mallaka wanda an ka yi makakin nan mu. Tunda kuna tune da wanda an ka yi makakin nan mu.
Sosai, sosai, sosai.
Nan da Konni wajen cikin sati guda wajen 15,000 sun ka kashe.
Inna lillahi.
'Yan ƙasarmu Nijar na Konni da kewaye 15,000. Kowa ya san shi, Voulet Chanoine. To shi ne wannan fitina da muke ciki, kuma wannan ƙoƙari da jajircewa al'ummar ƙasa Da sojawan ƙasa sun ka ɗoka, sun ka kare ƙasanmu da kake gani har yau akwai hari da ake kai muna. Mai waɗannan harin su ma tsaro su an kai.
Na'am.
Tsari ne da Faransa da ma masu mara mata baya sun ka yi yahi shekara guda. Da mun ka zo, mun ka tunkure milki wannan, da mun ka gane inda yake son ya kai ƙasanmu Nijar. Faransa, kwana biyu mun zo 26 na watan Julai 2023, Faransa 28 na wannan shekara, na wannan wata, ta tara wani taro da aka yi na manyan runduna wanda aka ce ma Conseil de Défense bisa kai ga Niger fa.
To.
Abu da ya faru Niger, Conseil de Défense sun ka ce a ɗauki matakai. Waɗanga masu taurin kai da sun ka zo milkin ga Niger, ka a bari su yi ƙarshe. 'Yan Nijar masu goya musu baya, a gwada musu kuskure ne, ka su goya musu baya. A yi duk wanda za a yi, a yi razanar da su ko?
A ba su tsoro.
A ba su tsoro, don ka su ci gaba da goyon baya wannan.
Haka.
Faransa sai ta tashi. Na taɓa gayin shi cikin wani tattauna da mun ka yi.
Muka yi a can baya.
Sai ta yi wata ƙungiya da suka ce ma Commandement pour l'Afrique. Wannan Commandement pour l'Afrique, na gaye shi wancan lokacin, ita kamar ɓangare ne na kulawa da yadda za a tsara sojoji don a samu a cimma nuhi. Tunda CEDEAO ɗin da an ka laɓe bayanta har ya kai an ka hauta ma, kai har an ka wuce gabanta an ka maida ta baya, ba ta cimma guri ba. CEDEAO ba ta iya cimma guri. Tunda CEDEAO shugabannin ƙasa ne ke ɗauka wannan sanka, 'yan ƙasa ba su yarda ba da abin da suke yi. Babu ɗan adam wanda zai raida a maida shi bawa yana ji yana gani. In dai ɗan adam ne, mai sunan ɗan adam, mai mutuncin ɗan adam, mai darajar ɗan adam, babu shi.
Bai yarda.
Shi yasa al'ummar ƙasashen nan ba ta yarda ba ta bi umarnin shugabanninsu na CEDEAO, ko Najeriya ne, ko Benin ne, ko Côte d'Ivoire ne, ko Senegal ne, sun yi ta borin su dai na iska, amma abin bai yi tasiri ba.
Na'am.
Faransa da ta ga wannan ba zai kai wata ba ga haƙonta ya cimma ruwa, sai ta yi wannan Commandement pour l'Afrique, wanda na gaye shi ƙasa 15. Da Faransa cikin ƙasa biyar take nan ƙasashenmu na Afirka. Sai yanzu sun ka sake tsari, tunda Amerika tana da AFRICOM. Su ma sun ka sake tsari, sun ka yi Commandement pour l'Afrique. Yanzu daga ƙasa biyar da suke da ƙafa ciki wannan, sun ka maida shi cikin lissahinsu, a maida shi ƙasa 15.
Abin su hita su bar Afirka.
Abin da su hita jama'in Afirka waɗanda masu yarda dai, tunda kowa ya sani. Ina ce ma ina cikin gari biyar, amma ina son in hita gari biyar ɗin nan, sai in mamaye kuma wasu gari 15. In dai kana da hankali, in na ce ma na hita, kai kana ce min, "Malam, ina ka hita?" Ka ƙara mamayawa wasu 10 ka ƙara.
Ƙwarai kuwa.
To ka gani ko? Don wannan mutane sun gane da shi. Wannan shugaban na gaye shi, Pascal Yani ake ce mishi, wanda an ka ba wannan
kwangila.
Kwangila, nauyin ya ga dubarar da za a yi don a musguna ma Confédération ɗinmu ne kawai fa. Shi ne aka ce ma Jean-Marie Bockel. Na gaye shi wancan lokaci. Jean-Marie Bockel ɗin nan shi ma ya ɗauki soja ƙwararri bui, su ma na gaye su. Yanzu wannan an ƙare da shi, sai sun ka koma sun kai wata ƙungiya. Cutar su ba ta da ƙariya. Wata ƙungiya da suka ce ma Cellule Sahel, kamar ƙungiyar Sahel kenan, ƙungiya mai kula da mu kawai.
Wancan an yi shi na Afirka gaba
Na Afirka, commandement wancan na soja ne. Yanzu an ƙirƙiro wata kuma da aka ce ma Cellule Sahel de l'Élysée.
Kamar ta shugaban ƙasa, fadar shugaban ƙasa.
A nan take.
Cellule Sahel ɗin nan, suwa da suwa ne an ka sa ciki? Waccan na gaya ma sojawa ne an ka ba wannan kwangila su je su yi lissahi abin da ya kamata a yi. Sun ka yi lissahi, sun ka kawo, sun ka kama Jean-Marie Bockel. Jean-Marie Bockel 23 na watan, mi aka ce mishi, Oktoba. Masu zowa suna sa kuɗi a yi biɗar arziki a raba, ga naka kaso, ga na ƙasar Nijar, a sare su kas su zo.
Kas su zo.
Shi ne a Faransa kuma take yi. Wanda take sa yana aikin, dan ka a ce tatsuniya ne, sunan shi Abubakar Dabungel. Abubakar Dabungel ɗan ƙasar Mali ne, sunan garinsu Talamsi, nan yake kusan Gawo. Sunan shi Abubakar Dabungel. Ya tura yara sun ka ɗauko ɗan ƙasa Spain, Tamanrasset. Ya tura yara, yaro uku gare shi. Na biyu ya tura su sun ka ɗauko 'yan ƙasa Swiss. Duka shi wannan Abubakar Dabungel. Kowa ya san shi, kuma 'yan Faransa ne ke juyin waina da shi. Yaran shi uku, guda ana ce mai Momo, guda ana ce mai 'yan ƙasar China. Mun ka ce ana son a saci 'yan ƙasar China. Abu guda muke so gare ku, ambasadar nasu mun ka gaya ma, jakadan ƙasar. Mun ka ce kar ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi, jami'an tsaro. Duk inda za su, a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su, tunda ana son a sace su. An ba da umarni. Mun ka kiraye shi, mun ka gaya mishi. Na tura shi ya je wurin da ake leƙon sirri, an ka yi takarda, an ka ba shi da bayani duka.
Ya yi kwance da kaya.
Ya tahi. Ya gaya musu, bai gaya musu, Allahumma alam. Ba a yi sati guda ba, sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai Zawo Wendong. Ya ɗauki mota guda da garde biyu, sai duroba, sun ka kama hanya, ba a san inda za su. Hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyarta ba. Sun ka tai, sun ka yi gamu da waɗannan 'yan ta'addan. Na san an ba su magamu ne, tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyon 10, da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyon 15. Don mun ka ce musu ba mu yarda ba. Muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya, duk da mun yi kashedi, wannan ɗan ƙasar China wannan ya ɗauki mota.
Kenan Da gangan yayi.
Da ganganci ne. Ya tahi an ka sace shi kuma. Amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki. Kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi. Mu da mun ka biɗi ma mu gan shi, dan a yi mai tambayoyi na sirri, tunda irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin.
Bai kamata.
Kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi. Ko da mun ka Lalabo, an ka ce ai sun hidda shi.
lalabo. Ya koma gida.
Ya koma gida. Ya koma gida.
Kenan da zamba cikin aminci.
A haba, da zamba cikin aminci. To wannan kuma duka jakadan ƙasar muna gaya mishi. Kenan shi ya san abin. Kai mutum ne wanda ya kai, akwai 'yar ƙasar Amerika da aka ce ma Molifi ta yi wata zowa. Ce musu ta yi, Soraz wagga da ke yi muna tatsin mai. An ka gaya mishi, an ka ce su ɓata ta, su yi saboter, su ɓata Soraz, ana ba su bloc Sudan.
Su koma can.
Su koma can da bida. Ana ba su bloc banza Sudan. Kana ji? Ba ƴan ƙasar Sudan sun ka ce musu wa suna ba su ba. Wata ƙasa za ta ba su can, su je su hidda mai, amma su ɓata tamu don a gurfanar mu Nijar. Molifi ta gaye shi.
Kenan duk cikin irin haka ne ma muka samu matsalar ƙarancin mai kwanan baya.
To, ka shi na yiwa abu cikin duhu. Muna ƙoƙarin mu na leƙon sirri, amma duk wanda an ka yi, akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ina labarin waɗanda an ka ce su kuma wa'adin aikinsu ya ƙare, su tattara nasu ya nasu cikin ma'aikatan China ɗin da ya kamata a kawo canji ba a kawo ba?
Ka san waɗannan su DG uku ne. An kiraye su taro sun ƙi zowa. Da sun ka aiko wasu kuma don a samu a yi maslaha, sun ka kirayo su kuma sun ka ce musu su hito su bar mutanenmu. Cikin ofis fa ana taro. Sun ka tashi sun ka ɗauki kayansu sun ka tafi. To akwai darajantawa ciki?
Babu.
Mun ce to tunda haka ne, ƙasarmu ƙasarmu ce.
Na'am.
Kun sa kuɗi ku biɗi arziki, ku unhwana, mu unhwana, ƙasarmu ta unhwana, 'yan ƙasarmu su unhwana.
Na'am.
Amma ba za mu yarda da walaƙaici ba, wadda Faransa ta yi muna, Mun ka sa ƙeyar ta gaba, ba mu yarda wani ya yi muna shi. Wannan Allah yana gani.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce musu ƙasanmu ƙasanmu ce, a kawo wasu, amma waɗanga uku da sun kai muna wannan walaƙaici ba za mu iya ci gaba da aiki da su ba.
Haka.
Mun ka ce su tahi. Sun ka tahi, sun ka ce su kuma ba za su aiko wa wasu ba in ba waɗannan ukun sun ka komo ba. To ka ji zaman da ake bisa.